Idan da mutum zai yi sata, sai kuma ya je ya aikata wani aikin alkhairi, littattafan guda biyu ne, za a rubuta satansa a nan, a rubuta alkhairinsa a nan. Kuna fahimta? Duk katobaran da mutum ya yi za a rubuta a littafinsa na sharri. In ya yi aikin alkhairi a rubuta mishi. Daga inda mutum ya yi shirka, ko aikin haji ya taɓa ya lalace. Yanzu akwai fitina a duniya irin shirka? Idan ana karantar da mutane tauhidi, ba abu da za a baka a karatu mafi tsada kamar tauhidi. Duk rigimar da zaka lakato tana da sauƙi akan shirka. Duk rigimar da zaka lakato, daga inda mutum ya yi shirka da Allah, sallar da ya yi jiya babu ita. Jama'a, kuna fahimta? Kaga shi'umcinta ba irin na sauran laifuka ba. Duk laifin da mutum zai, in yayi zinansa a rubuta mai zinansa a littafinsa. Inda zai fita sallan asubahi, za a rubuta mai ladan sallan asubahinsa. In mutum yayi shirka, aikin gaba ɗaya yake lalace. Ka dubi shekarun da mutum yayi yana azumi, ka dubi shekarun da mutum yayi yana sallah, ka dubi shekarun da mutum yayi yana sadakoki, ka dubi shekarun da mutum yayi yana wa'annan ayyukan alkai, yana shirka, aiki ya lalace. Yanzu wanda ya zo yake kiran mutane kar su yi shirka, abokin faɗansu ne.